Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta karɓi tsabar kuɗi dala miliyan 800 domin rabawa 'yan ƙasar a matsayin tallafin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur. Jam'iyyar APC a Najeriya ta zargi wasu daga cikin iyayen jam'iyyar a Kano wajen silar rashin nasarar kujerar gwamna tare da alwashin hukunta su ba da daɗewa ba. Akalla mutane 13 aka ceto yayin da ake zargi uku sun rasa rayukansu sanadin ƙonewar wata motar ɗaukar fasinja a Kano. Jami'an tsaro a ƙasar Amurka sun kama tsohon shugaban ƙasar bayan zarginsa da aikata manyan laifuka a ƙasar. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV ne wa Laraba 14 ga watan Ramadan shekara ta 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan wato Afrilu shekara ta 2023 miladiya. Da fara kanan labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran, da fatan mun sha ruwa lafiya. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta karɓi tsabar kuɗi dala miliyan 800 don rabawa 'yan ƙasar don rage musu raɗaɗin cire tallafin man fetur. Ministar Jin Ƙai da Walwalar Jama'a Hajiya Sadiya Umar Farouq ce ta bayyana haka jam kaɗan bayan zaman majalisar zartarwa da aka saba yi mako-mako. Ta ce magidanta miliyan 10 a Najeriya ne za su amfana da kashin farkon tallafin wanda suka karɓa daga Bankin Duniya, kuma za a raba tsabar takardun kuɗin ne ga magidantan. Ta ce magidanta miliyan 10 da za su baiwa tallafin zai shafi mutane miliyan 50 na ƙasar, sai dai ba a bayyana nawa za a bawa kowane magidanci ba. Ana sa ran gwamnatin tare wato ta Najeriya za ta cire tallafin man fetur baki ɗaya a watan Yunin shekarar da muke ciki. Gwamnatin jihar Kaduna ta sake tabbatar da mayar da malaman firamare 1,288 da ta kora a shekarar 2000 wato a shekarar da ta gabata. Tun a watan Yuni shekarar 2022 gwamnatin ta kori malaman, sai dai ta sake mayar da su tare da yi musu jarrabawa. Malaman da aka kora sun kai su 2,192 da ba su halarci zaman jarrabawar ba, sai kuma wasu 165 da suka gaza gudanar da aikin su yadda ya kamata. Mai magana da yawun hukumar ilimi daga tushe a jihar, Hajiya Muhammad, ta tabbatar da haka a wata sanarwa da ta fitar a yau a Kaduna. Ta ce a watan Yunin shekarar 2022 gwamnatin jihar ta kori malaman makarantar firamare 2,357 sakamakon faɗuwa jarrabawar da aka yi musu. Wasu daga cikin sun yi korafin cewar ba su da lafiya, a yayin da wasu kuwa suka yi korafin wato ba su faɗi a jarrabawar ba, wanda hakan ya sa gwamnatin ta sake shirya musu jarrabawar. Bayan sake yin jarrabawar ne kuma gwamnatin ta tabbatar da cancantar su tare da mayar da su bakin aiki. Hukumar kashe gobara a jihar Kano ta tabbatar da kuɓutar da mutane 13 yayin da wata motar ɗaukar fasinja ta kama da wuta a jihar. Hakan na kunshe cikin wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar Saminu Yusuf ya sanya wa hannu a ranar Talata. Lamarin ya faru a safiyar ranar Talata a kusa da makarantar sakandaren fasaha da ke kan titin zuwa gidan gwamnatin jihar. Ya ce akwai wasu mutane uku mata da aka ceto su cikin matsanancin hali wanda ake tsammanin sun rasu. Sannan an ceto mutane 13 da ransu da suka haɗar da maza uku da mata 10. Kuma an kuɓutar da kwandastan motar da direban motar. Ya ce sun samu nasarar kashe wutar ne tare da taimakon hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa FRSC reshen jihar Kano. Sannan ya ja hankalin direbobi da su dinga sanya ido akan ababen hawansu, musamman lafiyar su, domin kaucewa faruwar tashin gobara. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, TikTok Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @'yanmatashiya. Za ku iya bayyana mana labaran abubuwan da suke faruwa a yankunan ko ba mu labarin abubuwan da suke faruwa, ko kuma bayyana ra'ayinku akan shirye-shirye da labaran da muke kawo muku akan lamba 08096399266. Za ku iya wato kallon karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo, don haka sai ku dakace mu.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Da.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
To madalla, barkanmu da dawowa. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ayyana ranakun Juma'a da Litinin a matsayin ranar hutu ga ma'aikatan ƙasar. Gwamnatin ta ayyana ranakun ne domin murnar zagayowar hutun Ista na shekarar 2023. Ministan al'amuran cikin gida Rauf Aregbesola ne ya sanar da haka a wata sanarwa da sakataren ma'aikatar Shu'aib Belgore ya fitar. Hukumar ta buƙaci al'ummar Kirista da su yi amfani da ranakun domin wanzar da zaman lafiya, haɗin kai da mutunta juna. Sannan sanarwar ta hori mabiya addinin Kirista da su yi koyi da halayen da ɗabi'un Yesu Almasihu na kyautatawa da kuma haƙuri. Kuma hukumar ta buƙaci Kiristocin da su yi amfani da ranakun wajen sanya ƙasar a addu'a don ganin an ci gaba da samun zaman lafiya dangane da matsalar tsaron da ake fuskanta. Jam'iyyar APC a Najeriya ta bayyana dalilan da ya sa suka rasa kujerar gwamna a Kano yayin da aka ayyana jam'iyyar NNPP a matsayin wadda ta lashe zaɓe. Shugaban jam'iyyar na ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu ne ya bayyana haka, ya ce son zuciya na daga cikin dalilai da ya sa suka rasa kujerar gwamna a Kano. Shugaban ya zargi wasu 'yan jam'iyyar da yin kafar ungulu bayan sun wato da yin kafar ungulu wato bayan su a matakin tarayya sun yi duk abin da ya kamata. Ya ce duk abin da za a yi a Kano ake sakawa gaba, a don haka ba su taɓa tsammanin za su rasa kujerar gwamna ba. Duk da cewar shugaban bai fito fili ƙarara ya bayyana mutanen da suke zargi da son zuciyar ba, sai dai ya ce sun ja hankalin dukkanin gwamnonin jam'iyyar APC a baya akan su guji son zuciya gudun kada su ɓata wa mutane. Sannan ya ce jam'iyyar za ta ɗauki mataki a kan duk wani da ya yi musu abin da bai kamata ba. Ya kuma ce yana da yaƙinin za su lashe zaɓe da za a kammala a jihohin Kebbi da Adamawa. Rahotanni daga ƙasar Amurka na nuni da cewar jami'an tsaro sun kama tsohon shugaban ƙasar Donald Trump. An kama tsohon shugaban a ranar Talata bayan zarginsa da hannu kan aikata ta'addanci. Daga cikin tuhumar da ake yi masa har da badakalar kuɗi da ake zarginsa da baiwa wani jarumin fim kafin zamansa shugaban ƙasar. Lokuta kaɗan kafin kama shi, tsohon shugaban ya bayyana a shafin na sada zumunta cewar ana gab da kama shi. Gidan talabijin na CNN ya ruwaito cewar ba wannan ne karo na farko da aka kama Trump da aikata laifi ba. Akwai tuhuma da Trump ke fuskanta a gaban kotun sauraron manyan laifuka wadda aka fara a ranar 6 ga watan Janairun shekarar 2021. To duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana daidai wannan lokaci, amma duka na abokan aiki Amina Tahir Muhammad Rizko Ahmad Murtala Ibrahim ya sada mu da ku, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an ku.